Na gano cewa ba tsannar da kai wa Ganduje, ko mai gidanka bai tsane shi haka ba a zahiri, amma ya kamata ka sani duk abin da kake kalubalanta da Ganduje yana yi gaskiya, kai masa kaji, kai masa, kai kuma yanzu kana yi. Ka ce iyalinsa sun shiga cikin gwamnati, ka ce 'ya'yansa suna ciki. Tun da nake ban taba ganin Abba a wajen Ganduje a ofis ba, ban taba ganin Balaraba ba, sai dai in gansu a cikin gida. Amma Al'amin, kana hawa gwamnati yadda ka san jelar doki haka take gibinka, duk inda kake kamar jakarka.
Gaskiya ne mai gida. Gaskiya ne mai gida.
Sai da Kwanku sai maka magana ka daina yawo da ɗanka, komai sai abin da ya ce da kai ka daina. Sannan ka sa abokinsa Najib, wanda kuma ya faɗo ya ɗauka ne.
Yau ma dai barkanmu da sake ganawa a cikin shirin da Tabarau Furin Jakada na wannan rana. A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa shakka babu na gano cewa da ta Abdullahi Umar Ganduje ya fi gwamnatin Kwankwasiya, ya fi gwamna Abba gaskiya. Domin gwamna Abba da ɗansa yake yawon, in ji Sani Abdulkadir Dambo, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin haraji a wannan ƙasa. Wanda ya faɗa ka ne a wannan rana lokacin da yake ganawa da mutanen garin Dawakin Tofa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji mai sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana yan jam'iyyar APC, domin abin da ya ce yan uwana, kyan tafiya dawowa. Duk wanda ya sani ya san jam'iyyar APC da ni aka yi mata suna, da ni aka yanke mata cibiya. Lokacin da aka yi APC, lokacin muna PDP, da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da jagoranmu, mataimakin gwamna na wannan lokaci, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muka to a PDP saboda biyayya, suka ce mu tafi APC. Muka tafi APC tare, shi da ake kira sabuwar PDP. Aka zo aka yi maja tare da mu. Duk wani abubuwa na alheri da aka wanzar daga zaɓen ƙananan hukumomi zuwa zaɓen jihohi zuwa zaɓen gwamnatin tsakiya, da mu aka yi. Saboda haka aka zo aka gwamnati mai albarka. Jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce take da mutane, cike da mutane masu albarka, masu daɗin zama, wanda suka san abin da suke yi, gogaggun 'yan siyasa. Saboda haka muka to tiriyan tiriyan har Allah ya kawo mu inda muka samu maraba. Allah ya kai mu wani guri don mu nemo Allah ya nuna mana wani abu na wani ɓangare na rayuwa, saboda in baka bar gidanku ba za ka san wani darasin ba. Da farko ina godiya ga Allah madaukakin sarki, kamar da na faɗa, godiya bisa godiya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jagoran mu, tsohon gwamnan jihar Kano, kuma mai gidanmu a wannan tafiya, wanda yake shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya ne na
Dr. Abdullahi Umar Ganduje uba ne a gurina, a gurinku, kuma kaka ne a wurin wasu ma'anan. Sannan mu ko mu ce masa babban wa wanda ake ce magajin uba, ko mu ce masa uba. Shi ya san mu, ya san martaban mu, ya san darajar mu. Duk a 'yan siyasa take jihar Kano ba wanda ya sanya ta ko ya zo gidanmu wajen mahaifina sai da Abdullahi Umar Ganduje. Shi ne dan wannan karkarar, shi ne wanda ya tashi a gaban iyayenmu, ya sai ya mai da su iyaye, ya mai da su masu mutunci. Saboda haka inda aka san darajar goro na ake samu masa riga.
Gaskiya ne.
Tsautsayi ne na rayuwa ya sa muka samu saɓani wanda baka yi ya kawo ba. Aka yafice ni a wani guri wanda Allah ne ya kaddara je don in gano me waje take. Idan baka fita waje ba za ka gane ni'imar da kake tare da ita ba. Sai da na rabu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje na san irin ni'imomin da suke tare da shi. Mutum mai haƙuri, mai kai zuciya nesa, mai dogon tunani. Kuma siyasar ma duk in ka baje ta ba wanda ya kai shi iya kasa siyasa, domin duk mutumin da yake da haƙuri to shine yake abubuwa a cikin natsuwa. Duk mutumin da yake da fushi da ɗaukar zafi to ba ya ma da natsuwar da zai wani abin arziki. Kuma za ka ga duk hanyoyin da aka haraɗewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka haɗe masa kai, za a cire shi, za a yi menene, sai ga abu ya wargaje. Abubuwa da sun taso sau nawa za ku irga suka wargaje. Ba ina yabansa bane saboda nawa ne. Na fita waje a neman gori, ana cewa aini na Ganduje ne, duk da bana tare da shi. Na ce to garan koma gurin mai gidana wanda har abada a siyasance ya taimake ni. Duk abin da na zama a siyasance dalilin da Abdullahi Umar Ganduje ne.
Gaskiya ne, nagartaccen jagora.
Wannan rabu ko kuma distinguished Senator Barau Jibrin Maliya.
Allah ya saka masa da alheri. Sanata mai mutunci, mai kirki, mai hangen nesa, mai taimakon bayan Allah, mutumin da yake da hali irin na Ganduje, ba ka ganin fushinsu. An yi tufaki ba a ganin fushin Ganduje. Wanda suke tare da Barau sun ce ba su taɓa ganin fushinsa ba. To wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Yau Barau Jibrin Maliya ya yi sanata ɗaya, ya yi biyu, yana na uku. Yau shine mataimakin shugaban majalisar dattabai na Najeriya. Kuma in Allah ya da gwamnan gobe, ko da yake manyanmu sun ce mu ce Allah ya zaba masa abin da ya fi alheri, saboda shi ma inda yake Allah ne masa zaɓin tare da fatan alherinmu. Duk da bana APC, muna da kyakkyawar alaƙa da distinguished sanata. Tafiyan mu ba ta yau ba ce. In ka zo ka ga muna aminci, yana ƙaunata, yana ƙaunarsa, kar ka zargi cewa me yasa yake ƙaunata. Tsohon zance ne, soyayya ce da daddiya, wanda suka santa sun sani. Babu yadda za a yi mutum ya dasa soyayya tun mata iyaye. Yanzu kamar da Abdullahi Umar Ganduje ya san iyaye na, ya san inda na fito, ni kuma na san inda ya fito a iya dan labarin da ya bani ko kuma aka bani, amma shi ya sani ra'ayin aini. Ba za ka haɗa ni da wanda kai yau ka gamu da shi ba. Ya san gidanmu, ya san daraja ta, ya san su waye iyayena da sauransu. To Barau Jibrin ko ba mu haɗa gari ɗaya ba, ya san suwaye mu tun tale-tale, shekarar shekaru muke tare da shi. Ya san mutuncin mu, mun san mutuncin sa. Yanzu lokacin da a majalisa yake faɗar tun 2015 abubuwa na alheri da suka wakana tsakanin mu da shi, kai da ka zo yau ya zaka kama zargin sa kana cewa ya ja mu a jiki, wai ya ciya mai shi ma ya dawo APC? APC ba wanda zai iya mun gori a kanta idan ba manya irin su mai gidanmu ba, wanda su aka haɗa aka yarjejeniya su aka yi maja, mu kuma muka yi musu biyayya, sai ta Abdullahi Umar Ganduje da sauran iyayen gidanmu. Amma in ba su ba, wani wanda zai ce ba da ni aka yi APC ba. Ɓacin rai ne kuma na dawo gidanmu.
Gaskiya ne za haka.
Abin da ya sa kuma na bi wancan gida, kai gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dalilin ka na fita daga tafiyar Kwankwasiya. Mai gidanka ba shi yasa na fita ba. An ɓata mana lokacin zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumi, an sa rai, an yi abin da aka dama, amma kai ne ummul abaisi. Tun da na shigo kake mun gori wai ni na Ganduje ne, amma san da Kwankwaso ya ɗan da kai baka san cewa ni daga wajen Ganduje nake ba. Kai san da baka ci zaɓe ba, san da nake da amfani a gurinka, ka mutunta ni, ka mai da ni mutum. Duk mutane shaidu ne, ba abin da ban yi maka ba da kyautawa. San da ka zo ƙaramar hukuma na a nan gida na ga sauka a cikin ɗaki na ka ci abinci, ba sai na taɓa da abubuwan da ne maka ba, amma baka san cewa ni na Ganduje ba ne sai da ka ci zaɓe. Sannan da yan kuci ku ba mu, amma kai nake ganin laifi. Ya kamata ka sani, na gano cewa ba tsannar da kai wa Ganduje, ko mai gidanka bai tsane shi haka ba a zahiri, amma ya kamata ka sani duk abin da kake kalubanta da Ganduje yana yi gaskiya, kai masa kaji, kai masa, kai kuma yanzu kana yi. Ka ce iyalinsa sun shiga cikin gwamnati, ka ce 'ya'yansa suna ciki. Tun da nake ban taba ganin Abba a wajen Ganduje a ofis ba, ban taba ganin Balaraba ba, sai dai in gansu a cikin gida. Amma Al'amin, kana hawa gwamnati, yadda ka san jelar doki haka take gibinka, duk inda kake kamar jakarka.
Gaskiya ne mai gida. Gaskiya ne mai gida.
Sai da Kwankwaso ya maka magana ka daina yawo da ɗanka, komai sai abin da ya ce da kai ka daina. Sannan ka sa abokinsa Najib, wanda kuma ya faɗo ya ɗauka ne. Saboda haka abin da kake kalubalanta wani. Sannan jihar Kano, ni na sani kuɗin da take samu a yanzu a hawanka gwamna, Kwankwaso bai same su ba, Ganduje bai same su ba, amma Kwankwaso ya yi ayyuka da shi da Ganduje. Kana cewa gwamnatin ku ta Kwankwaso aiki ayyukan da ta yi, da kai da Ganduje waye zai kilimin gwamnatin Kwankwaso? Da Ganduje da Kwankwaso tare aka zaɓe su, tiket ɗinsu ɗaya. Kai da kake kwamishina, kai ne zaka ce gwamnatin ku ce, ko Ganduje ne zai ce shi ma yana da ruwa a cikinta, shi da yake mataimakin gwamna, tiket ɗinsu tare ne. Saboda haka a riƙa tunani in za a yi magana, in rai ya ɓaci, a riƙa gaya shugabanni abin da aka dama. Sannan na biyu, kana ta maganar ayyuka ba a komai ba. Kai yanzu me kake yi? Kuɗin da kake samu a yanzu ba su ninninka na gwamnan da suka a baya ba. Gashi ka kasa canza Kano, ka kasa yin komai. Abubuwan da suke na ayyuka na alheri ba wani abu na ku zo ku gani. Kuma ka zo kana wata rigima, ana wai wasu suna cewa wai Abba tsaya da kafarka. To ni abin da zan gaya maka, tsaya da kunnuwanka Abba, ka tsaya da kunnuwanka, ba ka tsaya da kafarka ba. Saboda haka ka tsaya iya matsayinka. Ni na san waye kai, Ina gaya ma gaskiya, shi rayuwa babu wanda ke da wani arzikin wani sai Allah. Saboda haka na koma wajen mai gidana da ta Abdullahi Umar Ganduje, amma kai ne Ummul Abaisin. Duk abin da aka yi min, kiyayya kace ta sa na fita daga wani tafiyar. 80% na mutanen da suke fita suna koma wajen Barau Jibrin, kai ne ka jawo. Kana cewa wane ne ya hana ka, wane ne ya hana ka, wane jihar Kano ta zaɓa ko kai ta zaɓa. Saboda haka ya kamata kai gyara a ciki, kuma ka sani Barau Jibrin Maliya shi yana nan yana gyaran, in ba za ka iya gyara ba yana gyarawa. Insha Allah 2027 sai dai wani ba kai ba. Allah ya mana jagora. A siyasance sai mun yi bakin ƙoƙarinmu, sai mun kawo canji a jihar Kano. Yawa, saboda kuma kiyayya da ake yi shugabanninmu da mu, mugun nufi ba ya kashe dan barewa, a je a yi. Saboda haka ina godiya bisa godiya ga jagororinmu na ƙasa na local government, ga Yusuf Aliyu Tumbafi, wanda jajirtacce ne ko masoyi, abokin tafiya wanda ke masoyi ne da ba haufi a cikin soyayyarsa. Har da na bi APC muna da kyakkyawan alaka. Ga su Alhaji Haya Majir, masoya ne, muna tare. Sannan ga su Alhaji Nusa Sule da Wanau, ciyaman na party, dattijo mutumin arziki. Ga sunan da yawa, su labaran Zuzuli, su Jemomi, ciyaman na caucus, ga Iso Lawan da sauransu. Duk wannan mutane arziki ne. Kuma wallahi gaya muku, daɗin zama ya isa daɗi. Ga Malam Shehu Ummi, mun dawo tare da shi daga Kwankwasiya saboda ya san ƙarya ce. Ya kamata ku sani, daɗin zama sai jam'iyyar APC. Mutanen kirki, dattawa wanda suka san ya kamata, sai a jam'iyyar APC. Wallahi a NNPP sai ka rasa wanda zaka huda da shi, daga ƙananan yara sai mutanen da suke sun girma, ba sun girma ba, to da za ka yi huda. Amma yanzu gashi abin gwanin sha'awa, sai ka zance a kira Alhaji Yusuf Dumbabi, a kira Alhaji Haya Majid, a kira Alhaji Yunusa, a kira Alhaji Salihu Rintumo, a kira Alhaji Dr. Mahmudu Bafayola, ga su da Barin Juzuli, ga su Isu Lawan, ga su Malam. To duk irin wannan ai shine abin sha'awa. Ita siyasa arziki ne, arziki kuma shine mu'amala da jama'a. Amma ka je inda ba ka da abokin ba mu'amalar, sai yaro wanda bai san jiya ba sai yau, yara sai kuya kuye, sai ta wuce wuce na banza, sai ganin kyashin tsiya. To abin da ke kawo ci gaban rayuwa, ran da aka rusa Kantin Kwari sai da kwana ban bacci ba. Mu ba mu da aƙidar ciwo wani mutunci ko a rushe arzikin wani. Duk mai bita da kulli kana an yi maka sai ka rama, wallahi ba ka ci gaba ba. Wannan aƙida ce ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na tabbatar da abin da ya faɗa. Saboda haka da yake ni bare ne a cikin tafiyar waccan da na shiga, na ga tijararru ba su da aiki sai su rusa arzikin mutane. Tun daga na ji tafiya ba ta mun ba. Saboda haka yana godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo sulhu da fahimtar juna tsakanina da shugabannina da 'yan uwana abokan arziki. Yau gashi cikin jajircewar Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma goyon bayan da Allah Umar Ganduje, an samu mun wannan kujera ta federal government. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya ba da umarni a kai ni hukumar haraji ta tarayya ya zo mai ba da shawara a wannan ɓangare, kuma da tare da sahalewar da ta Umar Ganduje da kuma Sanata Barau Jibrin Maliya, ba jira sai ɗiba. Saboda godiya bisa godiya, ina muku fatan alheri. Duk wanda ya zo wannan guri ya tare mu da nuna farin ciki da murna da fatan alheri, kuma ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda, daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Abubuwan da muka yi na alheri da yardar Allah a baya da goyon bayan shugabanninmu, na manta ban gaya muku ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin sai na ɗauki ma'aikata mutum 765, amma a wannan karan mutum 300 Abba ya hana ɗauka. Kai ka hana ɗauka. Na ɗauki yara mutum 300 masu diploma, kai Abba kai ka hana. Na ce ka zo ka aiwatar da su, ka ƙi zuwa. Ka turo Baffa Bichi, shi ma ya ƙi zuwa, saboda ba son ci gaban yaran jihar Kano. Ba na tsoron kowa jihar Kano a siyasance, wannan gaskiya ce nake faɗa. Ku ba mutane ne da kuke son ci gaba ba. Sannan an ɗauki consultant 'yan jihar Kano wanda yake sana'a ce. Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai da ya sa aka ɗauki consultant sun fi 1000 suka samu abun yi.
Amma aka zo aka ɗauka a lokacin ka ka hana, saboda kawai baka son wasu su ci gaba, kuma baka son wanda ya kama da Ganduje ya yi abin arziki. To yau ko ka so ko ka so, in kai ne yau, gobe ba kai bane. Saboda kuma ka sani, mugun nufi baya kashe dan barewa. Ka zo yan siyasa ka sake su a igiyar ruwa, na samu SA naka sun fi 100, na ba su aiki a internal revenue, na ba su aikin consultancy. Ka zo ka riƙa jin haushi, sai da ka sallame ni ka sa duk an kore su. Shi yasa duk wanda ke tare da kai ya ji haushin rabuwa da kai. Kai ne ba ka son zamana, hatta mai gidanku bai so na tafi ba. Saboda haka tsakaninka ne da mai gidanka. Sannan shi kuma da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina baka shawara, ya kamata ka yi izina da rayuwa, ka gane cewa duk irin yadda kai so ka kyauta mutane, ka bar su da ra'ayinsu. Wani mutum ya daina ɓata lokacinsa tsaye da gwamna don kana ganin zai maka biyayya, ƙarshe sai ya juya maka baya. Ka zo ka tsaye da Abba, kana ganin yana maka biyayya kamar zai shiga cikinka, to gashi nan ya juya maka baya. Ka ki barin yan jihar Kano. Yanzu ga Masari, sanda zai bar gwamnan Katsina, ci ai ba ruwansa, kowaye ma asa. Yau gashi Raɗa ya nemi masa biyayya kamar me, amma ka ce kai sai shi. Kuma na tabbatar na yake da Abba. Abba baya da capacity na gwamnan Kano. Wallahi tallahi ba taɓa gwamna mara capacity irin ka ba. Baka san darajar ma'aikata ba, baka san darajar 'yan siyasa ba, mu da muka yi wahala, baka san darajar appointees ba. Saboda haka in haka zaka ci gaba da gwamna, to Allah kada ya maimaita mana gwamna irin naka. Allah ya kama da canji a Kano da alheri. Shi kuma da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya sa ya zama maka izina, ka gane cewa idan lokaci yayi ka riƙa ba mutane dama su fitar da ra'ayinsu, ba wai ra'ayinka ba. Da wannan nake muku fatan alheri yadda muka zo nan.